Labaran yau daga Asra 24 TV, gaskiyar zance. Rahotanni daga jihar Borno sun tabbatar da cewa ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP sun sake yin arangama mai muni, inda mutane fiye da 200 suka rasa rayukansu. An ƙone gidaje, an tarwatsa iyalai, wasu kuma sun gudu ba tare da komai ba. Masana tsaro na cewa gwamnati ta gaza kawo sabon salo da zai kawo ƙarshen wannan ta'addancin. A wani labarin kuma, a yau ne jihar Legas ta sake yin bikin tunawa da gwarzon Afrobeat Fela Kuti. Mawaƙa, ɗalibai da masoya sun rera waƙoƙinsa, har ma sun saka irin rigunansa. Masu shirya taron sun ce Fela ya mutu, amma gaskiyarsa tana nan tana rera kiɗa a zukatanmu. Daga jihar Edo kuma, matasa sun fito zanga-zanga suna toshe tituna suna cewa tarihinmu gadonmu. Suna zargin gwamnati da son mallakar kayan tarihi da aka dawo da su daga Turai. Wasu masana sun goyi bayansu, suna cewa wannan zanga-zangar ta zama kira ga gwamnati ta baiwa al'umma damar mallakar gadonsu na tarihi. Duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan Asra 24 TV, gaskiyar zance. Tare da ni taku Zainab Shitu Umar. Mu huta lafiya.